Yanzu kuma sai aka tafi Supreme Court, wadda Bahaushe yake ce maka, wadda Bahaushe yake cewa daga ita kotun Allah isa. To duba ne yadda kaga muke ta samun nasarori, mun samu a tribunal, mun samu a appeal, kuma muna da ƙwararan hujjoji da insha Allahu a nan ma kotun Allah ya isan, wato Supreme Court, bi iznillahi ta'ala za mu yi nasara. To assalamu alaikum, kamar yadda ka sani sunana Kwamar Abdullahi Muktar, wanda aka fi sani da Koma, kuma cikakken ɗan jam'iyyar APC a ƙasa da kuma nan jihar Kano baki ɗaya. Kuma ina daga cikin memba na APC Youth Stakeholders Forum daga can Abuja, inda lokacin da aka yi yaƙin neman zaɓe mun ba da gudunmuwa iya tamu a lokacin da aka yi kamfen na jam'iyyar APC. In ka zo jihar Kano shi ma mun ba da gudunmuwa mai ƙwari sosan gaske akan cewa jam'iyyar mu ta APC mai albarka Allah ya yi ta samu nasara. A wannan lokaci da aka yi zaɓe, bayan an yi zaɓe an kammala, hukumar zaɓe ta ƙasa ta ayyana cewa shi ɗan jam'iyyar NNPP Injiniya Abba Kabir Yusuf shine ya yi rinjaye akan ɗan jam'iyyar mu, jam'iyyar APC mai albarka, Dr. Nasiru Yusuf Gawuna. Bayan an yi wannan zaɓe an sanar an kammala, daga wannan lokaci shi ɗan takara na jam'iyyar mu ta APC ya ce ya karɓi ƙaddara, ya yi haƙuri da abin da ya faru a wannan lokaci na zaɓe. Dama tun kafin zaɓe yana ta bayani da inda aka samu waje aka zauna ko aka yi taro na siyasa ko aka haɗa su 'yan takarkaru, yana irin wannan jawabi cewa ba an zo wannan harkar ba ne ba a mutu ko a yi rai, a abu ne da duk wanda Allah ya ba za a taya shi murna, kuma in yana buƙatar shawarwari za a bashi. To bayan duk wannan abubuwa da suka je suka dawo, ita kuma jam'iyyar APC ta ga cewa ɗan takara ne a cikin jam'iyyarta, to kuma su suna da hurumi da za su iya cewa ba su yarda da wannan zaɓe da aka gudanar ba, wato ba su gamsu da sakamakon da aka ayyana ba na cewa jam'iyyar NNPP ita ce ta yi nasara. Daga wannan lokaci jam'iyyar mu ta APC mai albarka suka tattara bayanai, suka tattara hujjoji da abubuwa da dama waɗanda suke gani wannan zaɓe ya samu tangarɗo, wanda kuma a wannan lokaci suke gani bai kamata a ayyana shi ɗan jam'iyyar NNPP wato Injiniya Abba Kabir Yusuf a matsayin zaɓaɓɓen gwamnan jihar Kano. A wannan lokaci aka je aka kai ƙara, da kwai kotuna har guda uku waɗanda ake zuwa daki-daki, da kwai tribunal, da kwai kuma appeal, da kwai kuma Supreme Court. A tribunal an je an yi shari'a, kowa ya kawo hujjoji da mabambanta, kowa ya zo da lauyoyin shi. Jam'iyyar APC tana da lauyoyinta tunda ita ta je ta kai ƙara. Jam'iyyar NNPP su ma suka kawo nasu lauyoyi, aka yi ta muhawara a wannan kotu har Allah ya ba jam'iyyar mu mai albarka, jam'iyyar APC, cewa su ne suka yi nasara a wannan shari'a da aka yi, duba da dogaro da hujjoji da aka yi amfani da su na an samu ƙuri'u waɗanda ba a yi masu stamfi ba ko kuma ba a yi masu sainin ba, da dai abubuwa da dama na kurakurai da ake ganin an saba dokar zaɓe da ta ayyana cewa shi Injiniya Abba Kabir Yusuf ya samu nasara. Daga wannan lokaci kuma aka su jam'iyyar NNPP suka ga cewa wannan hukunci bai masu daɗi ba, kuma wannan hukunci ba a yi masa adalci ba, suka tafi kotun gaba, wato kotun appeal. A nan appeal shi ma dai abin da aka ƙara samu kenan, wato jam'iyyar mu ta APC mai albarka su ne suka sake yin nasara a wannan shari'a da aka yi. A wannan shari'a ma har kotu ta tabbatar da cewa duk abin da waccan kotun ƙasa ta yi shine daidai, akan daidai suke, babu wani matsala da aka samu. Har ma ta ayyana cewa shi kan shi ɗan takarar jam'iyyar NNPP wato Injiniya Abba Kabir Yusuf ba halattaccen ɗan jam'iyya bane ba. Wato kuma duk wanda ba halattaccen ɗan jam'iyya bane ba, ba ma shi da dama da doka a tsarin mulkin Najeriya ya je ya takara. So a nan ma dai Allah ya ba mu nasara a ita appeal court. Yanzu kuma sai aka tafi Supreme Court, wadda Bahaushe yake ce maka, wadda Bahaushe yake cewa daga ita kotun Allah isa. To duba ne yadda kaga muke ta samun nasarori, mun samu a tribunal, mun samu a appeal, kuma muna da ƙwararan hujjoji da insha Allahu a nan ma kotun Allah ya isan, wato Supreme Court, bi iznillahi ta'ala insha Allahu za mu yi nasara. Ga kuma wannan abu da ake ta magana a kai na sulhu sulhu sulhu. So mu dai mun sani dai cewa ita hukumar shari'a zaman kanta take yi, wannan zartarwa su ma zaman kansu suke yi, haka su ma tsarin majalisar dokoki Zaman kansu ke. Mun san da cewa insha Allah shugaban ƙasa mai adalci ne, zai yi ma kowa adalci, a bar shari'a ta yi aikinta. Ai babu wata magana ta sulhu. Menene sulhu a ciki? Kotu aka tafi kuma aka yi shari'a, kuma shari'an nan ta ba jam'iyyar mu ta APC mai albarka nasara. To in ana maganar sulhu, an yi ba daidai ba kenan. Kuma mu muna ganin cewa daidai aka yi a wannan shari'o'i da aka yi. So muna kira ga shugaban ƙasa ya bar hurumi na shari'a, shi ma ya yi aikinsa kamar yadda su ma murhu ne a Najeriya. Su ma da suke ta magana na jam'iyyar hamayya ta NNPP, a yi sulhu, a yi sulhu, a yi sulhu. To babu wanda zai ce ba zai so a yi sulhu, amma na maja a siyasa ba. Wato su bar jam'iyyar su, karamar jam'iyyar da suke ciki, su dawo jam'iyyar mu mai albarka mai ƙanshin ɗan goro, jam'iyyar APC. Za a yi masu wanka soso da sabulu, su yadda da cewa shi Dr. Abdullahi Umar Ganduje jagora ne kuma shine shugaban jam'iyyar APC na ƙasa baki ɗaya. So sulhu, babu wanda baya son sulhu, sulhu alkhairi ne inda za su shigo jam'iyyar mu ta APC kuma su yadda da dokoki da tsari na jam'iyya, kuma sannan sai da cewa Dr. Abdullahi Umar Ganduje shine shugaban jam'iyya, kuma kowa zai duka ya kai masa gaisuwa kuma ya yi mai biyayya irin ta siyasa. So in aka irin waɗannan abubuwan, duk ba wani abun ta da kai ba ne ba, tunda sun san shi Dr. Abdullahi Umar Ganduje ya san su tun a 1999 suke tare da injiniya Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso a siyasa. Suka zo ya yi gwamna, ya mai deputy, ya tafi minista, ya mai PA, ya ƙara dawowa gwamna, ya mai deputy, kuma daga ƙarshe Allah ya sa ya zama shine halistaccen zababben gwamnan jihar Kano a shekarar 2015. So duk ba wani abu ba ne ba, muna fata in Allah ya yarda in sulhun ma ya zo, Allah ya kawo shi da alkhairi, amma sai an yi ma shi shugaban jam'iyya biyayya, an yarda cewa shugabancin jam'iyya ba za a taɓa sa ba, ba za a ci mutuncinsa ba, ba za a duk wani abubuwan da zai saba doka da tsari na demokaradiyya ba.